Mahaukatan. Ka saurara da kyau, wannan abin zai maka amfani. Idan kana bin mutum bashi, kakka kuskura ka kai shi ƙara gurin 'yan sanda. Kakka kuskura ka kai shi ƙara gurin 'yan sanda. Kuɗi ne karanta masa ko mu'amala kuka yi ta kasuwanci kai da shi, kila bashin kaya ka bashi, daga ƙarshe kasa biyan ka akan kuskure ko akan ganganci. Kakka kuskura kai shi ƙara gurin 'yan sanda. Idan ka kai shi ƙara gurin 'yan sanda, aka yi rashin sa'a aka yi masa barazana ko aka kulle shi akan wannan bashin da kake bin shi, to wannan mutumin fa in har ya waye ya san me yake yi, idan ya kai ka ƙara kotu da kai da 'yan sandan, to ƙarshen ta wannan kuɗin da kake bin shi fa sai ka masa ciko. Dalili shine 'yan sanda ba su da hurumin karɓo bashi ma damar mu'amala ta bashi ce tsakaninka da mutum. Hukumar 'yan sanda ba ta da hurumin karɓo wannan bashin. Idan ka je ka kai ƙarar shi har ya zama na cewa an kulle shi ko an masa barazana ko wani abu kamar yadda na faɗa, in ya kai ka ƙara kotu da kai da 'yan sanda cewa kun ci zarafinsa, kun kulle shi akan maganar bashi, to kotu fa za ta duba ta ga in har yana da hujjoji ya tabbatar da cewa lallai wannan abin ya faru, za ta iya yin hukunci ta sa ku sai kun biya shi wasu kuɗi, wanda idan kuɗin da kake bin shi ba kuɗi ba ne masu yawa sosai, kila miliyoyi ne, in dai ba masu yawa ba ne, ba mamaki kotu za ta iya bashi kuɗin da ya fi wannan kuɗin ma. So kaga ciko ya biyo ka kenan. So don haka ka saurara da kyau, duk lokacin da za ka yi mu'amala ta bashi ko kasuwa tsakaninka da wani, abu na farko shine ka tabbata cewa an yi rubutu. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake janyo da yawa wasu ake cin kuɗinsu a ƙi su. Ka tabbata cewa an yi rubutu, akwai shaida. Za ka ba shi rancen kuɗi ko za ka ba shi kaya na kasuwanci, ku rubuta cewa ka ba shi kaya kaza masu kima kaza na naira kaza, a sa kwanan wata cewa zai biya daga nan zuwa lokaci kaza. Idan zai biya kaɗan kaɗan ne, in gaba ɗaya zai biya, ya sa hannu cewa ya karɓi kayanka kuma zai biya ka daga nan zuwa lokaci kaza, ga shaida, shaida ya sa hannu. So don haka duk lokacin da ya ƙi biyan ka wannan kuɗin, kai tsaye ka je ka shigar da shi ƙara kotu. Kai tsaye kotu za ta karɓo maka kuɗinka. Amma idan ka ce za ka je ka bi shortcut, to lallai yadda na gaya maka nan haka ne. In har ka saki ka kai shi ƙara, aka yi masa barazana ko aka kulle shi ko aka yi masa wani abu, in dai akan mu'amala ne ta bashi, to lallai ƙarshen ta sai ka masa ciko. Ƙarshen ta sai ka masa ciko. Duk gaskiyarka sai ka bi ƙa'ida za ka yi nasara. Ka daina ganin cewa kai kake bin bashi wai daga ƙarshe an zo an yi kaza. A'a, ita doka yadda take aiki shine duk gaskiyarka sai ka bi ƙa'ida, sannan za ka samu wannan fa'idar gaskiyar taka, sannan za ka yi nasara. Idan ka bi doka, doka za ta taimake ka. In ka ƙi bin doka, doka za ta yi aiki a kanka. Haka ƙa'ida ta shari'a take. Hukumar 'yan sanda an ƙirƙire ta don ta kula da ɓangaren da yake a wato na laifuffuka, daƙile laifuffuka, hana aikata su, kama masu laifi, gurfanar da su gaban kotu, yin bincike da makamantan waɗannan abubuwan. Amma maganar bashi civil transaction ne tsakaninka da mutum, yarjejeniya ne, na yadda, ka yadda, mun rubuta ko ba mu rubuta ba. 'Yan sanda ba za ka kai ƙarar mutum akan wannan su kulle shi ba. A matsayinka na matashi, ɗaya daga cikin hanyoyin da zaka fahimci cewa baka da hankali shine ka tsinci kanka kana soyayya kuma ba aure zaka yi ba. Ɗaya daga cikin matsalolin da suke janyo wa matasan mu suke samun naƙasu a harkar rayuwarsu, take kashe musu mafarkansu na zama wani abu a rayuwa, shine wannan harkar soyayya. Babu wani abu soyayya. Lokacin da ka shirya a matsayinka na matashi, ka yi abin da ya kamata, ka gina rayuwarka, ka tashi ka shirya, ka san cewa aure za ka yi, ka yi aure. Amma maganar ka zauna kana wani soyayya da 'yan mata, wannan abin yana ɗaya daga cikin abin da yake janyo muku wasu da yawan ko suke daina sana'a ma ba za su iya yi ba, saboda suna ganin kamar idan 'yan matan suka ga sana'ar da suke yi, in har wannan sana'a ba babbar sana'a ba ce, kila su suna kallon zai zame musu kamar wani kaskanci ne ko wani abu. Da dama akwai matasa da suke kin yin sana'a saboda suna da 'yan mata, harkar soyayya kenan. Sannan wanda suke karatu, da damansu akwai waɗanda sanadiyyar soyayya suke samun carry overs, wasu har spill over, wasu ma har a kore su makaranta sakamakon sun kwallafa wa ransu wata yarinya da kila ta zo ta ci amana su ko kuma ta dumping ɗinsu ta samu wanda take so. Mace, ka sani cewa ta wanda ya nasara ce a rayuwa. Mace ba ta wanda yake loser ba ne. Duk wanda ya nasara a rayuwa shi ke da mace. Idan ka yi abin da ya kamata, ka yi shirin da ya kamata, to lallai kai kake da mace, domin kai ne za ka zo kawai ka ce kana son ta a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. In dai ka shirya aure, za ka aure ta. Amma duk yadda kake tunanin cewa kuna tare da yarinya, kuna waya, kuna chatting, ku kai ƙarfe kaza na dare, kuna ta wannan, kuna ta waye, wallahi in har kai sake ka zama loser a rayuwa, to wannan fa ba taka bace, ta wani ce. Duk aikin da ya kamata ka tashi kai, idan baka yi ba, wani ya irin wannan aikin, to shi zai tafi da ita. Wannan ina gaya muku ne a koda yaushe, ina gaya muku cewa mun ratso abubuwa da yawa, mun muto su.
A matsayin ku na ƙannan mu, ƴan uwan mu, dole mu riƙa gaya muku abubuwan da sai kun kauce musu, kun dage, kun tashi tsaye, sannan ku iya samun nasarar da ya kamata a ce kun samu. Matsayinka na matashi da kake da mafarki na ka zama wani abu a rayuwa, mafarki na ka zama successful mutum a rayuwarka, to dole ka dakatar da irin waɗannan abubuwan. Shekara 15 irin wannan budurwar taka da kake da ita yanzu kuke ta ɓata wa kanku lokaci, shekara 1, shekara 2, shekara 3, kana tunanin cewa wai har ka zo ka zama wani abu, wai har ka aure ta. Muna da irin wannan 'yan matan shekara 15, amma yanzu ba mu san inda suke ba, ba san inda muke ba. So kawai ɓata ma kanka lokaci kake yi. Baka da sana'a, baka da kuɗi, baka yi ba mace. Ka tashi tsaye kai sana'a, ka tashi tsaye ka yi abin da ya kamata ka yi. Idan ka samu abin da ya kamata ka samu, wallahi mace sai ka zaɓa. Za ka zo kai aure, za ka samu duk kulawar da kake so. Amma idan har ka zauna ka ce wai za ka biye wa soyayya, kullum kana waya, ana ganin ka cikin anguwa, kana wannan inuwar ta ƙare ka koma wancan inuwar. Dan mafi yawancin su wanda suka ɗora wa kansu wannan soyayya, wallahi ba abin da suke, suna cikin anguwa kawai, sai dai inuwa ta ƙare su koma wata inuwar. Ka zama ɗan zaman majalisa, kana yawo, kana sa wani earpiece a kunnen ka, kai gaye, ka tara wani gashi. To a hirɗinka, wallahi ka tashi tsaye a matsayinka na yaro yanzu da kake tasowa matashi, maganar soyayya ba maganar ka bace. Ɓata wa kanka lokaci kawai za ka yi, za ka kashe ma kanka mafarki, za ka kashe wa kanka rayuwa ne. Ka tashi tsaye kawai ka je ka nemi sana'a, ya fiye maka. Wannan soyayya ƙarya ce. Mace ta na wanda ya nasara shi yake da mace. In har ka sake ka kai shekara 25, 26 da 7, ita fa ba tsayawa jiran ka za ta yi ba. Magana duk wannan abin da kaga kuna yi, kuna wani wane ne, kuna wani, duk wanda ya shirya in ya zo ya ce zai aure ta, to wallahi za ta aure shi. Ka manta da duk wani yanzu tana taimaka wasu kalamai na ƙarya, ita ma ƙuruciya ce ke damun ta yanzu. So kai ya kamata ka sani a matsayinka na namiji, wannan stage ɗin da kake a yanzu ba stage ɗin soyayya ba ne. Matakai guda uku wanda idan ka ɗauke su zaka samu cikakke izza a rayuwa. Mutane za su girmama ka, sannan duk talaucin ka babu wanda ya isa ya rena ka. Abu na farko, ka guji abin hannun mutane. Duk kuɗin mutum, duk kuma alaƙar ka da shi, kar ka nuna kana son abin hannunsa, kar ka roƙi mutane. Allah ya riga ya halicci mutane da wata ɗabi'a wacce kusan kowa yana da ita. Mutane ba sa son mai yawan roƙonsu, mutane ba sa son ka ce su baka abin hannunsu. Shi yasa ko mace zaka ga cewa duk class ɗinta, duk kyanta, idan har ya zamana cewa tana da yawan roƙo a hannun maza, bani bani, zaka ga cewa wannan class ɗin nata ya zube. Ko da kana son ta a cikin zuciyarka, daga lokacin da ta fara cewa bani bani, zaka ga cewa wannan soyayya ta fara raguwa, saboda haka ɗan adam yake. Ɗan adam baya so ka ce ka cika damunsa akan ya baka ya baka. So duk kuɗin mutum, duk yadda ya kai ga kuɗi, duk kuma alaƙar ka da shi, ka nuna baka ma san yana da wannan kuɗin ba, ba ruwanka da kuɗinsa, kawai kai harkar gabanka. In ba shi ya ɗauka ya baka ba a ganin damarsa, kar ka nuna masa kana buƙatar abin hannun shi. Abu na biyu, ka guji shiga harkar da babu ruwanka. Ka guji shiga harkar da babu ruwanka. Mutane suna respecting privacy ɗinsu. Duk wani ɗan adam zaka ga cewa yana da wasu abubuwa na harkoki ko mu'amalar rayuwarsa da ba kowa yake so ya shiga masa ba. So idan ya zama na cewa kana da irin halin shiga da kwakwafi da son sai ka gano abin da mutum yake ciki, kana so ka shiga rayuwarsa akan kowane irin al'amari, kana masa shishigi, zaka ga cewa mutane za su tsane ka, zaka ga ba sa son su yi mu'amala da kai. Idan ka fiye irin wannan halin, za ka riƙa rasa mutane, saboda akwai ɗan adam yana da wannan halin, akwai abubuwa da zaka ga baya so ya sharing da kowa, yana so ya yi abinsa shi kaɗai, wani abin yana so ya yi shi a cikin sirri ya gama. So akwai mutanen da zaka ga suna da irin wannan halin, su kuma duk abin da wani yake ciki suna so su san menene, su shiga ciki ko da ba a sa su ba. Babu ruwanka da harkokin mutane da suka shafi private life ɗinsu, ko ya kuke da su. Wani yayanka ne ya je ya sai fili a wata anguwa, yana gina gida, bai gaya maka ba, babu ruwanka. Mutum abokinka ne, ko ya kuke da shi, ya siya mashin ko mota, bai gaya maka ba, bai kira ka ya ce ka zo kai masa addu'a ba, ko ka zo ka gani, ko ka zo ka ɗana, kar ka je ka ce masa kana so ka ɗana sabon motarsa, kar ka ce kana so ka je ka ɗana sabon mashin ɗinsa. Idan gini yake yi bai gaya maka ba, kar ka ce a bari mu zo mu taya ka murna, bari mu zo mu ga ɗakuna nawa aka fitar a gidan. In har bai saka ka a ciki ba, bai gaya maka ba, babu ruwanka. Idan ka yi haka, ka yi wato ka sa boundary tsakaninka da mutane na ba ka tsallaka ka shiga cikin harkokin rayuwarsu. Abu na uku, ka girmama kowa, ka zauna da kowa lafiya. Amma duk wanda kake girmama shi ko kake ganin girmansa, kake jin kunyarsa ko nauyinsa, kaga cewa wannan mutumin baya girmama ka, baya ganin girman ka kai, in kunyarsa kake ji baya jin kunyar ka, baya shakkar ya yaga ka ko ya wulaƙanta ka a cikin mutane, ko wane ne shi, in dai baya cikin mutanen da Aka kallafa maka cewa dole kai musu biyayya, iyaye da sauran mutanen da suke kusanci da kai. In dai baya cikin waɗannan mutanen, so komai girman shi kake girmama shi, kaga yana maka wannan, ban ce kakka koma kana masa rashin girmama, amma ka fita harkar shi. Duk mutumin da kake girmamawa baya karɓar wannan girman ko baya appreciating wannan girman, ka fita daga harkar shi kawai, ka rabu da shi. Saboda babu wani mutum wanda aka ɗora maka nauyin cewa dole sai ka yi masa biyayya sannan zaka samu wani abu a nan duniya, ko kuma sannan zaka samu tsira a lahira, banda iyayenka da makusantanka. So don haka duk mutumin da kake girmamawa kaga yana wulaƙanta ka, fita harkar shi. Akwai mutane masu irin wannan halin na wawanci wanda duk mai girmama su ko wanda yake jin kunyar su ko nauyin su, suna ɗaukar shi a matsayin wawa, suna ɗaukar shi a matsayin trash, kaga suna wulaƙanta shi, suna kyarar shi a cikin mutane ko ba a cikin mutane ba. So duk wanda kaga yana da irin wannan halin, ka fita harkar shi, ka kama kanka. So don haka rayuwa ta ɗan adam, idan ka ɗauki wannan matakai guda uku, zaka ga cewa ka zauna lafiya. Mutane dole su girmama ka, sannan zaka yi izza a idon mutane. Duk kuɗin mutum baka roƙe shi ba ka ce ya baka, baka nuna kana kwaɗayin abin da yake da shi ba. Sannan rayuwar shi, duk abin da yake ciki wanda bai saka ka ba baka shiga. Duk abin da ya shafe shi wanda bai saka ba, ya ga cewa baka ƙetaro masa, baka masa shishigi, so za ga shi ma yana girmama ka. In kun kai ku 100 a cikin mutane, ko da abokanansa ne da yake mu'amala da su, za ka ga cewa in har baka masa wannan shishigin, zai fi girmama ka, zai fi ganin girman ka. Sannan kuma za ka ga abin da ma baka sa kankan ba, zai sa kai yana so ya shigo da kai, saboda duk wanda baka shigan masa akan harkokin rayuwarsa, za ga shi da kansa zai riƙa so ya ga cewa ka shigo, so zai zo ya gaya maka. So idan mutum shi ya saka ka, ka shiga, amma in bai saka ka a cikin harkar rayuwarsa ba, kar ka shiga. Sannan kamar yadda na faɗa na uku, kana girman mutum kaga yana wulaƙanta ka ko baya appreciating wannan girman, ka daina girmama shi kawai, ka kama gaban ka. Yara matasa 'yan ƙasa da shekara 30, in dai ka san baka kai shekara 30 ba, ko mace ko namiji, yana da kyau ka saurare ni da kyau. Akwai wasu abubuwa guda uku da zan ba ku shawara a game da su, wanda idan ma baka tsaya ka ji ba ko ka yi amfani da shawarar da zan bayar, to lallai lokacin da ka haura shekara 30 ka kai irin shekarunmu, na tabbata za ka yi coming across wannan abubuwan da nake gaya maka, kuma a lokacin ba za ka iya gyara su ba. Don haka abubuwa guda uku a rayuwarka, in dai ka san kana ƙasa da shekara 30, to yana da kyau ka ji wannan bidiyon kafin ka kai shekara 30, ka ɗauki mataki akan wannan abubuwan. Abu na farko shine neman taimako ko tunanin wani zai iya taimaka maka a rayuwa. Kafin mu kawo shekarun da muke yau, duk tunaninmu lokacin da muke tasowa muna shekara 20 ko 18 zuwa 20 ko 20 zuwa 25 shine muna ruɗuwa da kalar irin gidajen da muka fito, da irin mutanen da muke mu'amala da su, da irin mutanen da muke kallon su a matsayin kamar su ne role models mu a wancan shekarun. Za ka yi ta tunani cewa za ka yi karatu, idan ka yi karatu, saboda kana da kila 'yan uwa da yawa 'yan boko, akwai ma'aikata wanda suka riga suka kafu a cikin aikin gwamnati na tarayya ko na jiha, wurare da yawa, kana da 'yan uwa, kana da abokanan mahaifi, kana da sauransu. Kana tunanin cewa waɗannan mutanen za ka yi karatu, za ka zo kawai ka kawo kwalinka ne ka ce musu gashi, kawai za a baka aiki guri kaza, kai ma ka je ka fara aiki, ka fara karɓan kuɗaɗe masu kyau. Wannan tunanin da daman ku da kuke ƙasa da wannan shekarun, musamman wanda suke karatu a yanzu suke tasowa, suna da wannan tunanin. Wannan tunanin ƙarya ne. Ba za ka gane haka ba sai ka gama karatun da kake, ka gama NYSC, ka riƙe duk wani certificate da ya kamata a ce yana hannunka, aiki yanzu kake so a baka. A lokacin za ka gane cewa mutanen da kake tunanin cewa za su taimaka maka ko za su baka aiki ko wani abu, za ka gane cewa a lokacin waɗannan mutanen ba ta kai suke ba. Da dama samari maza da mata sun samu irin wannan matsalar. To amma abin da nake so ka sani shine za ka iya gyara wannan abin kafin ka kai shekara 30. Idan har ka gama karatunka, ka gama service, ka riƙe certificate ɗin nan, ka shigo labor market, lokacin da zaka zo ka realizing cewa mutanen nan ba aiki za su baka ba ko kuma ba za su taimake ka ba, ƴaƴansu suke so su taimaka mawa da wanda suka zaɓa su taimaka mawa. To a lokacin akalla kila a ce kana irin shekara 26 ko da bakwai. To sanda zaka zo ka fara wannan bige-bigen, yanzu ka tabbatar da ba za su yi maka ba, ko kuma su ta bata maka lokaci suna maka alƙawarori, yau a ce gobe ka kawo CV, jibi ka kawo CV, har ka zo ka fahimci cewa ƙarya ake maka. To kafin ka fara tashi tsaye yanzu ka ce zaka nema ma kanka alternative, lokaci ya kure maka, ka riga ka kai 30. Wannan abun mutane da yawa sun zama victims. Ba wanda zai taimake ka, ba wanda zai ɗauki jari ya baka, kowa nashi yake so. Ba za ka fahimci wannan ba sai ka kawo shekarun da muke yanzu. Ba wanda zai taimake ka a rayuwa, kai ne zaka taimaki kanka, Allah ne zai taimake ka. Idan ka wa kanka tsari mai kyau tun tasowarka, to lallai wannan abin shi zai ci gaba da taimakon ka da taimakon Allah ka kai inda zaka kai. Amma kar ka yi tunanin cewa wai wani uban gidanka ne zai zo kawai ya buɗe shago ya ce zo ka shiga ciki, kawai ya buɗe maka shago yau ya zama naka, ya maka free daga kasuwa, yau kawai kai ka fara kasuwancinka.
Akwai waɗannan mutanen, amma kalilan ne, ba su da yawa. Sannan ta fuskar aiki da nake magana, shi ma kar kai tunanin wai karatu za ka yi, wai wani ya zo ya ɗauki aiki ya ce maka zo gashi. Graduate nawa ne wanda yanzu wannan magana da nake suna ji sun san cewa haka ne, har sun gaji da tura CV. Wani kawun ka yana permanent secretary a ministry kaza, waye, kullun kawo CV GB, amma zaka ga dan shi da ya haifa ko ƴar shi da ya haifa tana aiki a CBN ko FIRS. So don haka ba za su taimaka maka ba, ba za su baka aiki ba. Dalilin su kuma shine ban sani ba har gobe. Mutumin da ba kuɗinsa zai ɗauka ya baka ba, kawai dama ce ko opportunity ne yana da shi ne ya ce a ɗauki wani aiki a guri kaza. Kawai iya wannan sunansa, wallahi wani sunansa in aka kira a guri za a ɗauke ka aiki, amma ba zai yadda ya tura ka inda za a baka aiki ba. So wannan kenan. Abu na biyu shi ma still akan shekaru, kar ka yadda ka kai shekara 30 a rayuwar nan baka da sana'a yi. Kar ka yadda ka kai shekara 30 baka da sana'a, ko dai sana'a ta kasuwanci ko wani aikin hannu ko wani abu da za ka yi wanda akalla akalla kafin ka kai shekara 30 kana iya ciyar da kanka, kana iya shayar da kanka, kana iya ma kanka sutura, kana iya siya ma kanka waya, kana iya siya ma kanka abubuwa waɗanda da dama wasu daga cikin mutane ba za su iya yi ba, wanda suka samu matsalan nan kenan da nake magana akan ta. To kar ka yadda ka kai shekara 30 ba karatu ba, kowane irin karatu kake, karatun addini kake ko na boko kake, saboda da dama 'yan boko su suka fi samun wannan matsalar. Ka yi shekara 6 daga primary mafi karanci kenan, saboda akwai wanda suna fara kafin wannan, su pre-nursery da waye da waye. So mu kaddara cewa ka fara daga primary school shekara 6, secondary 6, shekara 12, university a Najeriya mafi karanci shekara 5, ko course ɗin shekara 4 zaka yi da strike da sauran abubuwa zai kai ka shekara 5. So in ka haɗa 5 ga 12, shekara 17. Ka yi service shekara 1, shekara 18. Akalla kila a ce baka fara makaranta ba kana shekara 5. Yanzu 18 an aka haɗa da 5 nawa kenan? 23. Mafi karanci kenan wanda za su iya gama karatu da service da wuri kenan. In ka ƙara da master shekara 2 zuwa 3, shekara nawa? So kaga kusan a 30 ɗin kaɗan ya rage maka. So idan kai wannan shekarun baka iya sana'a ba, sai ka gama su ba, sannan yanzu ka zo ka koyi sana'a dan dole idan baka samu aiki ba, ko kuma sannan za ka zo ka ce za ka fara buga buga neman aikin ma ba ta sana'a kake ba. Kuma kowa ya san yanayin da ake ciki. Abinda na faɗa na farkon nan shine ke faruwa a ƙasar nan, ba wanda zai ɗauki aiki ya baka in dai ba Allah ne ya kwata ya baka daga hannun mutane ba, ba za su baka aiki ba. Da yanzu akwai waɗanda da dama suna da ayyukan, suna da graduate a gidajensu wanda za su iya ɗauka aiki su ba, amma wallahi siyar da shi suke. Akwai labarin wani abokina da yake bani cewa akwai wani wanda aka bashi labari shi ma cewa an kira shi, irin mutane ne waɗanda tunda a Najeriya yanzu raba slot aiki, an tashi ba da aiki kawai za a ce kai wani kawo mutum kaza, kai kawo mutum kaza, haka ake. Duk wani online da ake cike cike ka manta kawai, wannan kana bata ma kanka lokaci ne. Ba wani aiki a online da za a baka aiki. Kawai da za a tara ku 20,000, 30,000, a bata muku lokaci ku je ku yi ta wahala da internet da cike cike, amma ba wanda zai ɗauki aiki ta internet. Ƙarya ne, scam ne. Wannan abin duk ina gaya muku saboda mun riga mun muto gurin, mun gani, mun muto duk waɗannan abubuwan mun gansu. So don haka maganin wancan labarin wancan mutumin, aka kira shi aka ce ana da slot nashi ya ba da mutum da za a ba aiki, ya ce shi bai da shi, duk ƴaƴansa sun samu aikin yi, ba wanda zai ba, bai da mutumin da yake zai iya ba. Sai wani abokin shi yana gurin, sai yake tambayin shi ya aka, sai ce a wai aiki ne za a bashi, shi kuma yanzu slot na aiki ne, kusan duk ƴaƴan shi ai suna aiki. Sai yake tambayin shi, a to wani ba akwai wani graduate a gidan shi wanda ya gama service yana zaune? Sai shi wannan abokin nasa yake tambayin shi, a to wani ba wai? Sai ce ai ba abin da ya karanta ba kenan. Buɗan bakin abokin nasa sai ya ce masa, to kai da kai aiki a guri kaza, kai abin da ka karanta kenan? Yake tambaye shi. So shi ma kaga field din da ya aiki ba ma nan ya karanta din ba. To yanzu a Najeriya haka ce wai wani wai kawai baya son bashi, wai ba abin da ya karanta ba kenan, so baya son bashi. Irin wannan zaka samu ko dai dan aboki ne ko dan uwa ne yana tare da shi a gidansa fa, amma saboda ƴaƴansa suna aiki shi yana sa. Akwai wannan labaran da yawa. So ka nemi sana'a, ka nemi sana'a ko ya take, wallahi ka nemi sana'a. Kana dan zuwa university ka kana da sana'a, kana zuwa FCE ɗinka kana da sana'a, kana diploma ka kana da sana'a. Kar ka yadda in mace ce ke ko yaya, ki sani ko da irin bake abubuwan nan da ake a cikin gida, catering da waye, kin iya abinci, kin iya toye-toye ko ɗinki ko wani abu, ki nemi wani abu da kika iya. In ba haka ba, wallahi kika kai shekarun mu baki samu sana'a ba, wallahi kin shiga uku. Sai dai in professional course kika karanta ko ka karanta irin wanda shi muka karanta, wanda ba ma jiran cewa dole sai gwamnati ta ba mu aiki, zaka iya aiki da kanka. Ya ma fi kwanciyar hankali, ya fi rufin asiri. Ba wanda zai takura maka, kai aikin ka, you are on your own, ba wanda zai zo ya dame ka. To yau in dai kai ba lawyer ba ne ko wani likita ne kai ko wani abu, shi likita dama shi gwamnati dole ta aiki da shi ko ba ta so. Abu na uku jama'a, tarin abokai. Kar ka zama carried away da tarin abokai ko kawai. Kana tunanin cewa kawai wannan rayuwar kila kuna tare da abokai 15 da sauransu, kana ga kamar wannan rayuwar tare abada ce. Za a je matakin da kai da kanka kawai za ka rayu. So ka fara koyon yadda za ka rayu kai kaɗai tun yanzu.
In ka kai wannan shekarun, zaka fahimci cewa abokanai duka kowa zai kama gabansa. Daga inda kowa ya aure shi kenan, an fara haifar yara, wannan harka.